Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki yayin da suka kashe akalla sama da mutum 32 a wani yankin Mutunji da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Hakan ya biyo baya ne sakamakon wani rikici da ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da 'yan bindiga akan budurwa. 'Yan bindiga suka sheƙe 'yan uwan nasu 'yan bindiga guda biyu, daga bisani aka nema bindigu guda biyun aka rasa. 'Yan bindigan suka huce akan mutanen gari yayin da suka kashe mutum akalla sama da mutum 32 da kuma karɓar naira miliyan 6. Daga bisani kuma suka sanya za a ƙaro musu naira miliyan 24. Da ƙarshe kuma suka ƙara yin awon gaba da mutum sama da 200 duk dai a ƙaramar hukumar duk dai a yankin Mutunji da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Masu sauraro, muna so dan Allah dan Annabi da ku gyara zama tsab domin jin wannan cikakken rahoton, domin tabbas abin zai matuƙar ba ku mamaki da kuma girgiza ku, musamman ma yadda 'yan bindigan suka yi faɗa akan budurwa, daga bisani kuma suka garzaya wannan yankin Mutunji suka kashe mutum sama da 32 da kuma karɓar naira miliyan 6 game da za a kawo musu naira miliyan 24. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so dan Allah dan Annabi da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Aƙalla mutum 22 ne cikin mutane 200 da aka yi garkuwa da su daga unguwar Randa cikin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara suka rasa rayukansu a hannun masu garkuwa da mutane. Sarkin Mutunji, wanda ya kira da suna Abdulkadir Abdullahi, ne ya bayyana wa gidan jaridar Premium Times a yammacin ranar Litinin, wato a jiya kenan. Haka zalika Abdullahi ya ce an saki sauran mutum 200 da aka sace bayan biyan kuɗin fansa. Gidan jaridar Premium Times ta rawaito yadda 'yan ta'addan waɗanda mabiyan gawurtattun shugaban 'yan ta'addan nan ne wanda ake kira da suna Lawali Damina suka saje gaba ɗaya mazan yankin Randa saboda ɓatan bindigunsu. Wato dai yaran kasuwar goma ɗan bindiga Lawali Damina shine dai suka garzaya wannan yanki suka sace mazajen garin gaba ɗaya sakamakon ɓatan wasu bindigun nasu guda biyu. An yi garkuwa da su ne bayan musanta sanin inda bindigu biyu da suka ɓace a yankin suke. Wato dai ɗan bindigan sun sace mazajen garin gaba ɗaya sakamakon ɓatan bindigun 'yan uwan nasu na 'yan bindiga guda biyu da ya yi a wannan yankin. Aka nemi wannan bindigun sama da ƙasa aka rasa, shi yasa 'yan bindigan suka huce ma mutanen wannan ƙauyen. An gano yadda 'yan bindigun suke mallakin mayaƙa biyu na shugaban 'yan ta'adda waɗanda wasu tawagar 'yan bindiga suka hallaka bayan sun yi rikici saboda budurwa a yankin. Wato dai an gano gawarwakin 'yan bindigu guda biyu waɗanda aka hallaka daga cikin mayaƙan 'yan bindiga sakamakon rikici da ya ɓarke akan wata budurwa da suka yi rikici akan wata budurwa a tsakaninsu. Da ƙarshe dai rikici ya ɓarke har suka kashe mutane biyu daga ciki. Wayannan mutane biyun da aka kashe ne aka nemi bindigun nasu aka rasa. Daga bisani maharan suka fusata suka bazama cikin yankin akan cewa tabbas mazauna yankin su ne dai suka ɓoye musu wannan bindigun. Daga ƙarshe dai suka buɗe wuta sai da suka kashe mutane akalla sama da mutum 32. Sai dai Sarki Abdullahi ya ce an biya naira miliyan 6 ga 'yan ta'adda yayin da za a biya naira miliyan 24 daga baya bayan an saki waɗanda aka yi garkuwa da su kamar yadda aka yi alkawari. An saki kimanin mutane 200 bayan an hallaka mutum 32 waɗanda suka samu 'yanci daga 'yan bindiga suna samun kulawa a asibitin Ɗan Sadau. Wato dai masu sauraro, tabbas wannan abin zai matuƙar gagarumin baku mamaki. A shigo har garinku, kuma 'yan bindigan suna zaune a garinku, su shigo garinku su sace muku mazauna yanki gami da kashe muku mutane akalla sama da 32 sakamakon kawai sun nemi bindigunsu guda biyu ƙasar sun rasa. Daga ƙarshe aka ba su naira miliyan 6 da kuma yi musu alƙawarin cewa za a ƙaro musu naira miliyan 24 sakamakon 'yan bindigan sun buƙaci ne a ba su naira miliyan 30, su kuma mutanen wannan yankin ba su da wannan kuɗin. Aka ba wa maharan haƙuri, aka ba su naira miliyan 6 da su yi haƙuri su sako mutanen da suka sace sama da mutum 200, daga bisani za a ƙaro musu naira miliyan 24. A halin da ake ciki dai yanzu dai 'yan bindigan sun amince sun sako mutum 200 da suka sace kuma sun karɓi miliyan 6, don haka suna jiran a ba su naira miliyan 24. Shin Masu sauraro, kuna tunanin cewa za a iya samun wannan naira miliyan 24 duk da an sako mutanen? Sannan kuma masu sauraro, kuna tunanin 'yan bindigan za su ƙyale, ba za su ƙara kawo farmaki ba, tunda akan bindigun su ma guda biyu wanda bindigun ba su kai koda miliyan 2 ba aka sace suka zo suka kashe mutum 32, ina kuma kan naira miliyan 24? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A halin da ake ciki, waɗanda aka raunata da kuma waɗanda 'yan bindigan suka sako suna nan a asibitin da ke garin Ɗan Sadau, ana ba su kulawan gaggawa da ya dace. Waɗanda aka sakin sun bayyana yadda 'yan bindiga suka hallaka wasu 'yan unguwarsu, ko dai ta hanyar yankan rago ko kuma bindiga ko kuma soka musu wuƙa har lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sun labarta yadda sauran suka mutu ta hanyar shiɗewa ko cutuka. Wato dai sun bayyana akan cewa a gabanin idanunsu 'yan bindigar suke caccaka wa 'yan uwan nasu wuta, wasu kuma su wuƙa, wasu kuma su buɗe musu wuta, haka zalika wasu kuma su musu yankan rago. Wasu sun mutu ne sakamakon caccaka musu wuƙa da aka yi, daga bisani suka ce gagarinku. Waɗanda suka samu 'yancinsu suna samun kulawa a unguwar Ɗan Sadau, suna tsoron komawa unguwanninsu saboda sauran kuɗi naira miliyan 24 da ba su gama biyan 'yan bindiga ba, kuma mutane na tsoron kada su ƙara kai musu mummunar farmaki, a cewar sarkin unguwar, kamar yadda ya bayyana mana manema labarai. Masu sauraro, kun dai ji irin yadda 'yan bindigan har yanzu suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, duk da yunƙuri da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda gwamnatin ƙasar take bayyana a kan cewa suna matuƙar ƙoƙari domin daƙile har-hare da kuma shawo kan ta'addancin da ke addaban ƙasar. Tabbas gagararren ɗan bindiga wato Lawali Damuna ya daɗe yana cin karnukansa babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba game da irin abubuwan da yake so a nan jihar ta Zamfara, kuma har kawo yanzu an gagara shawo ƙarshensa, ballatana ma a taka masa birki. A sauraro, kun dai ji irin yadda 'yan bindigan suka kai mummunar farmaki, saboda asalin abin ya samo asali ne akan mace, yayin da rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga suka kashe 'yan uwan nasu guda biyu. Daga ƙarshe suka ce al'ummar wannan yankin su suka ɗauke musu bindigu, don haka dole su fitar da bindigun. Mutanen garin suka ce ba su ba ne. Da ƙarshe suka kawo farmaki suka sace mutum 200 a garin, da ƙarshe kuma suka kashe mutum 32 ta hanyar musu yankan rago da kuma caccaka musu wuƙa da kuma buɗe musu wuta. Daga bisani aka lallaɓi 'yan bindigar, suka ce dole sai an ba su naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa. Da ƙyar suka amince suka karɓi naira miliyan 6 a matsayin an yi alkawari daga bisani za a kawo naira miliyan 24 ya zama cikon naira miliyan 34. Amma 'yan bindigan sun saki mutanen kuma sun tabbatar al'umman cewa matuƙar ba kawo wannan miliyan 24 ba, mutanen yankin sun riga da sun san abin da zai faru. A sauraro, muna so don Allah ya ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da ba mu shawarwari a ƙarƙashin wannan rahoton a sashenmu na comment ta hanyoyin da za bi domin ganin an ceta wannan ƙauyen daga irin wannan mummunan halin da suka faɗa, duk da an kashe musu mutane aƙalla sama da mutum 32, kuma kazalika ana buƙatar da su ba da kuɗi naira miliyan 24 ko kuma ƙara kawo musu mummunar farmaki. A sauraro, don Allah muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, sannan don Allah muna so da ku yi sharing wannan rahoton domin ya ci gaba da yawaita har izuwa guraren da ake so ya je. Sannan muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoton, sakamakon akwai manya da suke bibiyan wannan tasha tamu domin su gani, kuma kazalika a san hanyoyin da za a bi domin a ci gaba da magance tsaro a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a yankunan jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, Naija, Kebbi da dai sauransu da ke addaban yankunan arewa. Lamarin 'yan bindiga tabbas kusan kullum ƙara ta'azzara yake a ƙasar. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ƙarshen wannan ta'addancin da ke faruwa. Duk da dubbannin al'umma wasu suna zargin cewa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga akwai hannun wasu sarakuna da kuma hannun wasu 'yan siyasa wanda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san su. Shi yasa wasu ke ganin lamarin ta'addancin 'yan bindiga ba lallai kawo ƙarshe ba. Matuƙar ana ci gaba da addu'a a ƙasar, to tabbas komai zai iya zuwa ƙarshe. Masu sauraro, muna so da idan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, hanyoyin da za bi a shawo kan matsalar tsaro, matsalar rashin tsaro a ƙasar, da kuma hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen